A karatunmu na yau akwai abubuwa da yawa da mutane za su ji shi a matsayin baki. Ko Malam Muhammadu, mun sha karantawa irin ayoyin da suka wuce a baya, lokacin ba a recording da kuma sanda ake recording din, amma ba irin wannan na social media na yanzu da ake yi kai tsaye ba. Da yawan fassaran da kuma perception din da ya tafi a gurin mutane, abin da ya yadu a gurin mutane shine shi Alƙur'ani yanda Allah ya saukar da shi, an saukar da shi hanya guda biyu. Hanya na farko da aka saukar da shi shine inda Allah ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin." Hakika mun saukar da Alƙur'ani a cikin dare mai albarka, hakika mu masu tsoratarwa ne. Wata ayar Allah ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Mun saukar da Alƙur'ani a wani dare mai kadari, mai daraja, mai albarka, shine daren Lailatul Qadri. A wani wata? Sai Allah ya ce: "Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alqur'ani. To, saukar da Alqur'anin nan da aka yi, an saukar da shi a ruwayoyi guda biyu. Ruwaya ta farko shine an saukar da shi kacokan zuwa Baitul Izzati. Baitul Izzati yana sama ta ɗaya. Ruwaya ta biyu shine an saukar da shi zuwa Baitul Izzati, amma kuma aka ɗauko shi kuma aka sa shi a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine saukarwa na farko kenan. Saukarwa na biyu shine wanda aka ringa saukarwa shekara 23, shekara 13 a Makka kamin hijira, shekara 10 a Madina bayan hijira. Shi sanya Alkur'ani yake da sura Makiya da Madaniya, yar Makka wadda aka saukar a Makka, yar Madina wadda aka saukar a Madina. To, bayan wannan Alkur'ani ya ƙare, an tattara shi, wa ya tattara shi, ya aka tattara? To, shine abin da mutane za su ji bakin abubuwa, saboda an daɗe ana nuna wa mutane Alƙur'ani lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba Alƙur'ani a haɗe. An daɗe ana faɗin haka. Wasu su ce a lokacin Sayyidina Ali lokacin aka tattara Alƙur'ani, wasu su ce a lokacin Sayyidina Usmanu aka tattara da haɗin gwiwar Sayyidina Ali, wasu su ce a'a, bayan an yi wani yaƙi wasu sahabbai da yawa mahaddata suka rasu, to sai aka ce bai kamata a bar Alƙur'ani ba, ya kamata a tattara Alƙur'ani. Wasu suka ce ma akwai wasu ayoyi da gara ta ci ko kuma wasu dabbobi suka ci. To, gaskiyar magana shine shi Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ana saukar da shi wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a yanda yake ɗin nan. In aka ce aya, to kowa ya san aya aya na Alƙur'ani. In ka ce "Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad", an san ayoyi ka karanta na cikin Suratul Ahadi ko Suratul Samadi. Ita kuma gaba ɗaya surar fa ita ce wadda na karanta gaba ɗaya: "Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kausar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Sura kenan. Kuma Alƙur'anin da ila yau shine yake da abin da Allah ya shirya na juzu'i juzu'i, duk izifi biyu juzu'i ɗaya, duk izifi biyu juzu'i ɗaya, juzu'i 30 kenan. Sannan kuma Allah cikin ikonsa shine ya tsara izifi izifi har guda 60. Allah cikin ikonsa, kamar yadda ya surorin Alƙur'ani guda 114, to kuma shine wanda cikin ikonsa kowane izifi ɗaya ya mai sumuni takwas, kowane izifi ɗaya ya mai rubu'i huɗu, kowane izifi ɗaya ya mai nusufi biyu. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi duk wannan tsara Alƙur'anin, Annabi ne ya yi da umarnin Allah. An gane Hausa? Waɗanda suke cewa lokacin sai na Usman bin Affan aka yi ko lokacin Imam aka tattara, to akwai ayoyi da yawa da suka saba cewa lokacin Annabi Alƙur'ani ba shi a hannu, ba shi a rubuce, yana kan mutane ne. Wannan hadisan da ake kawowa ma akai, su hadisan da kansu za su tabbatar da wannan maganar ba haka ba ne. Domin daga cikin hadisan da ake kawowa cewa lokacin Nana Aisha Ummul Muminina ta ce akwai wasu ayoyi a cikin Suratul Ahzabi suna rubuce a ƙarƙashin gadanta wanda gara ta ci. To kaga shi akwai rubutaccen Alƙur'ani kenan. To in ko akwai rubutaccen Alƙur'ani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya mishi: "Innahu laqur'anun karim fi kitabin makanunin." Alƙur'ani yana cikin littattafai, cikin littafi, cikin kundi.
Almakanun, abin da aka lulluɓe shi ta ko'ina. In kana son ka san kalmar makanun, idan aka dafa kwai, kwai wannan na kaza, ka samu kwan kazar Turawa ko ka samu kwan zabo, ka yanka lemun tsami, sai ka sa a cikin ruwa, sai ka dafa kwan. In ya dahu, ya dan fara tsagewa, ya dahu sosai, shikenan. Kwan da kuma baka girgiza kana ganin ta ciki ya fashe ba, sai ka fasa shi. In ka fasa kwan, ka cire kwansan da ke rufe da kwan. Yanda kake ganin wannan farin kwan na ciki, fari lub gaba ɗaya, ba kwarzani, ba huji, ba komai, za gan shi lub haka ko? To shine almakanunu kenan, abin da aka lulluɓe shi gaba ɗaya, babu inda wani abu zai shige shi. In ka ɗauki kwai yanzu ka sa shi a cikin kwata, idan ka ciro, in ka wanke, in ka dafa, za ka kwata a ciki, saboda Allah ya sanya shi makanunun ne. An gane Hausa? Saboda haka wannan Alƙur'ani, wallahi Annabi ne ya tsara shi da umarnin Allah, aka kuma yi yadda Allah ya ce, shine kuma har yanzu muke samun shi. Ba ma Alƙur'ani ba, Allah maɗaukakin sarki mu 'yan adam da ya ba wani abu na ni'ima na rayuwa, wayarka ka sa mata screen guard, ta baya ka sa mata, me kuke ce mishi, ka sa mata jacket. Waya fa kenan. Kana tsoron gilas din ya fashe, kana tsoron bayan ya kwarzani. Kai kanka in ka tashi fitowa, ka sa dan kamfai ko ka sa boxer, sannan ka sa wando, sannan ka sa riga. Kamun ka sa riga sai ka sa singileti, ka sa riga, ka sa hula, duk kana lulluɓe tsiraicinka. To ya za a ce Alƙur'ani an sake shi haka ba wani kiyayewa? Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Mu ne muka saukar da Alƙur'ani, kuma inji Allah ya ce mu ne za mu kare Alƙur'ani. A cikin aya ta biyu, a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, Allah ya ce: Alif lam mim, zalikal kitabu. Zalika, wannan kafin ana kiranta da suna kaful muhadaba ko? Ita ce abin da ake magana da gashi ana gani. To Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafi aka kira Alqur'ani, wannan littafi. Da ba littafi Alqur'ani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kafirai sun samu abin da za su karanta Annabi. Allah ya ce wannan littafi, to ina littafin? Ai da sun samu hanyar ƙaryata Annabi cikin sauƙi za su ƙaryata. Saboda haka duk abin da aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana umurta a rubuta shi. Waɗanda ke cewa Alƙur'ani ba rubutacce ba ne zamanin Annabi, sukan yi mantuwa, in suna so su ba wani daga cikin wanda suke so daraja, sai suka ɗauko Mu'awiya bin Abu Sufyan, suka ce wai shine katibul wahayi. Kun ce ba a rubuta ba, kun ce ba shi a rubuce, to ita ina Mu'awiya kuma ya zama katibul wahayi? Me ya rubuta kenan? Mu'awiya ya musulunta saura 'yan watanni manzan Allah ya bar duniya. Duk surori da aka saukar shekara 22 da wata 8, wa ya rubuta su? Akwai sab'atul qurra wanda yake an san su, makaranta ne, mahaddata ne na lokacin Annabi. Babban su shine sai na Ali bin Abi Talibin, wanda ayar wata iya ha uzunun wa'iya ta sauka ne akan shi. Akwai Zaid bin Sabit, akwai Abdullahi bin Mas'udin, akwai wasu. Waɗannan su ne waɗanda in Annabi ya saukar da Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi, Annabi ya karanta musu kamar yadda Jibril ya faɗa, su kuma suna rubutawa. Har akwai abin da ya faru akan Sayyidina Bilal Al-Habashi. Wata ran ya zo yana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Yake ce sirada, ya ce siratal mustaqim. Kazo gurin Annabi, ya Rasulullahi, Jibril fa, Bilal har yanzu baya iya faɗin ihdinas siratal mustaqim, sai da ce ihdinas siratal mustaqim saboda harshen sa. Manzon Allah ya ce azzalu inda Bilalu sinu. Shi Bilal in ya faɗa zalun din sinin ce a gurin Allah saboda harshen sa ne. Amma sai Annabi ya ce musu uktubuhu kama anzalahu Allah, ku rubuta Alqur'anin kaman yanda Allah ya saukar da shi, ba kaman yanda harshen Jibrilu, a harshen Bilalu yake faɗa ba, saboda shi kowa da irin nashi. Yanzu misali, idan a kalmar Yarabawa akwai abubuwa da yawa da in sun faɗa ba shi ne a rubuce ba. Kai da ka zauna da su, kai kafin misali ko? Yawa, to akwai iri-irin waɗannan misali. Akwai abubuwa da yawa da harshe zai iya faɗa saɓanin abin da yake a rubuce. Saboda haka wannan yana tabbatar mana Alƙur'ani Allah ya saukar da shi a daki-daki, na sura-sura, na aya-aya, da kuma jumlan shi gaba ɗaya. Allah ya ce wa iza ma unzilat suratun, duk lokacin da aka saukar da sura, kaga suratun, aka saukar da sura, kowa san me ake nufi. Fa minhum man yaqulu, daga cikin sa akwai wanda yake cewa ko ayyukum zadatu, yawa, kaga ayyukum zadatu hazi imana, wane ne daga cikin ku wannan sura da aka saukar ta rada mishi imani? Kaga kenan akwai sura sura, akwai abubuwa daban-daban da Allah ya faɗa. Kuma kaman suratul Nur, Allah ce suratun anzalnaha wa faradnaha, wannan sura ce wadda muka saukar da ita, muka saukar da hukuncin ta ya zamanto wajibi. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, a cikin suratul Nur muka saukar da ayoyi masu yin bayani filla filla. Kaga Allah ya gaya mana akwai sura, akwai aya. An gane Hausa? Akwai abin da ake kira da suna, bari in tuna shi, subhanallahi, falaula a cikin suratul Ahzab, falaula ulqiya alaihi uswiratun ko kuma aswiratun, duk akwai ruwayoyin da suka zo haka. To falaula, ina ma, unzila ilaihi, an saukar, a ulqiya alaihi kai ko an jeho mushi aswiratun. Aswiratun, menene aswira? Curi na zinari, curin abu, ma'ana abin aka cura shi guri ɗaya ya zamanto aswira. Daga nan ne aka sami sura, ma'ana abin da yake an dunkule shi guri ɗaya. An gane Hausa? Ai Allah ya ce la ya'tihi al-ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, babu wani abu da zai zo ma Alqur'ani ko ta gaba ko ta baya ya bata Alqur'ani. To sai Allah ya kawo mana misali yanda su kafirai a cikin suratul, wata sura ne kuwa? Zuhruf ne ko? Yawa, ina ganin cikin suratul Zuhruf ne Allah yake magana akan yanda su kafirai suke gaya manzon Allah falawla ulqiya alaihi, ina ma an jeho mushi aswaratun min zahabin ko, yawa, wa curi na daga zinari. Kaga sura kenan. Aya kuma ita ce wadda Allah mana bayani a cikin suratul Nur. Saboda a suratul Nur haka ne. Saboda haka Alqur'ani an saukar da shi ne, amma Allah madaukakin sarki ga bayanin da ya mana na cewa ya saukar da Alqur'ani. Daga cikin bayanan Allah ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiya humul bayyina rasulun minallahi yatalu suhufan mudahara. Rasulun, manzo, minallahi, daga Allah, yatlu, yana karanta, suhufan, takaddu, mudahara, tsarkakakku. Shi sanya Allah a can cikin suratul Waqi'a ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba mai taba Alqur'ani sai yana da tsarki. A fassara wasu kan fassara fassara na baɗini, la yamassuhu ay la yufassiruhu, wannan babu laifi, babu mai fassara shi sai wanda yake tsarkakakke. Amma anan da ya ma'ana abin da ake nufi la yamassuhu, ba mai taba Alqur'ani sai wa? Illal mutahharuna, sai waɗanda suke masu tsarkakewa. Sannan Allah madaukakin sarki ya yi wata magana da ake fassara ta a baibai. Allah ya madaukakin sarki ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, baka kasance kana karanta wani littafi kamin Alqur'ani ba, wala tahuduhu bi yaminik, baka kasance kana rubuta wani littafi da hannunka na dama kamun Alqur'ani ba. Da ya zama kana karanta wani littafi kamun Alqur'ani, ko da ya zama kana rubuta wani littafi kafin Alqur'ani, izan lartabal mubtiluna, da waɗanda suke son ɓata Alƙur'ani, ɓatattu, mutanen banza, da sai su ta shakku su ce kai, mutumin nan fa ya iya karatu tuntuni, anya wannan ba ƙirƙirar shi ba? Mutumin nan fa ya iya rubutu tuntuni, anya kuwa ba ƙirƙirar shi ya rubuta ba? To sai Allah ya ce annabiyul ummi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne wanda yake al'ummi, mai magana da irin harshen mahaifiyarsa. An gane Hausa? Kalmar ummi na sha faɗa daban-daban cewa ba ana nufin annabi bai iya karatu bane, bai iya rubutu bane. A'a, harshen da annabi yake irin Hausa, akwai Hausa Sakkwatawa, akwai Hausa Katsinawa, akwai Hausa mata zage-zage, akwai gwarancin Kanawa, duk da suna kiran shi da Hausa, akwai ko ina da nasu. To amma idan mutum ya zo ya faɗa, kai ka san me yake nufi. In ka ce Lawal, mu mutanen Zaria kenan. In ka ce Lawai, mutanen Katsina kenan. In ka ce Lawali, mutanen Sokoto kenan. Amma kowa zai gane abin da kake nufi. Duk wanda ya san Hausa ya san abin da ake nufi a kai. Mu nan sai mu ce gatari, Kano su ce kurada, dai abu ɗaya ne. An fahimci Hausa? Saboda haka manzon Allah yana magana da harshe na mahaifiyarsa ne, ba wai bai iya karatu ba, ba wai bai iya rubutu ba. An gane Hausa? Domin Allah ya tabbatar rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara, manzo daga Allah yana karanta masa takarda mai tsarki. Cewa manzon Allah bai iya rubutu ba ko bai iya rubutu ba, ba daraja ba ne. Irin haka ne aka samu wani mutumin Pakistan ya je rubuta wani littafi, ya yabi annabi sosai, ya yi gwaninta a littafin, sai ya sa littafin suna Annabiyul Ummi. Amma da aka tashi fasarawa sai aka sa The Illiterate Prophet, annabin da bai da ilimi ko bai da karatu ko bai da kaza. Kalmar illiterate, ai auzu billahi, ta zama a kalmar da za ta dace akan manzon Allah ba zai taɓa yiwa ba. An fahimci Hausa? Na biyu, na uku, Allah madaukakin sarki da ya magana akan Alƙur'anin, ya kamata mu san cewa shi kuma Alƙur'anin ya Allah ya ce za a tattara. To shine nan shi sa ne wannan dogon bayanin dan a fahimta. Dan da yawan mutane in ka faɗa abin da ya saba da abin da suka saba ji ko da abin da suka sani, waɗanda suke biyayya ga Ahlul Baiti mafi yawanci sun tafi akan Imam Ali ya tattara Alƙur'ani bayan ba annabi. Waɗanda suka tafi akan tafarkin Ahlus Sunna da yawa sun tafi akan sai na Usman ya tattara Alƙur'ani lokacinsa, ya zama bin rasmul Usmani, da gudunmuwar Imam Ali din da gudunmuwar sa Abdullah bin Mas'ud da sauransu. Wannan haka ne, an rubuta, amma rubutun da aka yi zamanin sai na Usmanu, har Alƙur'anin da aka rubuta zamanin sai na Usmanu na gani yana na a gasar Iran a yanzu haka, wani ɓangaren shi yana Jordan, amma na gan shi duka guda biyun. Misali, wa shamsi, a lokacin da aka rubuta pattern ɗin wancan rubutun, wa shamsi shinun biyu ake rubutawa, wawun, shinun, shinun, sai mimun, sai sinun, wa shamsi. An gane Hausa? Lokacin sai na Usman, bisa shawarwarin sahabbai, aka ga Alkur'ani da girman da yawan, wani hikima za a bi a yi compressing ɗin rubutun, ba kalmomin ba, ba ma'anonin ba, rubutun. Sai aka ɗauki sinun aka mai da ita shadda, aka ce wa shamsi. To shinun ɗin sai a mai da ita ƙarama, sai a sata a saman wannan. In a saman sinun aka sa, ya zama sinun ana nufin as-sama'u munfadirun bih. Idan shinun ne, wa shamsu, ana nufin shinun ɗaya za a rubuta, sai a yi shadda a sama. An gane Hausa? Aka yi wasali, aka yi kaza, aka yi nahawu, aka yi duk waɗannan, haka an yi su. Amma Alƙur'ani tattara shi, Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Haƙƙin mu ne, in ji Allah, jam'ahu, mu tattara Alƙur'ani, wa qur'anahu, mu tsara Alƙur'ani. Saboda haka duk abin da gani Alƙur'ani, annabi ne yayi, annabi ne ya tsara da umarnin Allah. An fahimci Hausan mu? Allah ya datar da mu. Dan dama da yawan mutane kai magana irin wannan, me za a ce? Ai dan tatsina ne, dan Kala Kato ne, ko ka za ka suke cewa. Eh, da ka faɗa abin da yake kace hujjarka a Alƙur'ani ne, sai a ce a to ai Kala Kato ne. To yanzu wannan ayoyi da na karanta, rasulun min Allah talusufa mudahara, inna alaina jam'ahu qur'anahu, zalika alkitabu la rayba fihi, dan Allah duk me take nufi? A baya in ba a manta ba ma, a Suratul Muzammil, a Mudassir da muka wuce, Allah madaukakin sarki sai da ya kawo mana misali, bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kowane mutum wai shi so yake a bashi littafin shi nashi na umarnin shi, kowa ya zama annabi. Ka gani, suhufan takadda, munashshara abun yaɗawa. Saboda haka wannan shine gaskiyar magana. An fahimci Hausan? Sabon manzon Allah su suka yi wannan hidima na Alƙur'ani, na gyara wasula, a sa wasali kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma tattara Alƙur'ani, surori, ayoyi, izifi izifi, sumuni sumuni, annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.